أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu bahsinmu shine bahsin alaƙa tsakanin namiji da mace kafin aure, ko kuma mu ce miji, namiji da mace wayanda suka kammala hankalinsu, suke da balaga, ba yara ƙanana ba, ba mahaukata ba, ba wawaye ba. Musulunci yana da dokoki da ya sanya musu da iyaka domin gudun kada al'ummar musulmi ta fada cikin lalacewa. Wannan dokokin domin amfanin duka ɓangare biyu ne, domin idan al'umma ta lalace, to al'ummar ba za ta iya kusantar da kanta zuwa ga Ubangiji ba. A dukkan dokoki da Allah yake sanya, babban hadafi shine kaiwa zuwa ga kamalar mutum. Kaiwa zuwa ga kamalar mutum kuwa yana iya yiwuwa ne ta hanyar mai? Ta hanyar bautar ubangijinsa, ta hanyar ya zama bawa ubangijinsa, ta hanyar zama ya rusuna wa hankalinsa da zuciyarsa ta kamala, ba sha'awarsa ba da rayuwarsa ta dabbaci. Idan ya zama ta rayuwar dabbaci ta mamaye al'umma, to shikenan, al'umma ta lalace, ta samu rushewa kenan. Kuma rushewa ta yana nufin salladuwar wasu al'ummu a kanta, rashin kusancinta da Ubangiji a wannan duniya da kuma taɓewarta a lahira. Sannan har ila yau, ba zai so shi wanda yake da kishi ba zai so shi ya lalata wasu ba, shi kuma a lalata nasa. Yana da ya, yana da ya uwa, yana da uwa, yana da amma, yana da goggo, duk wannan yana kishin su, matuƙar shi ba dabba ba ne. Idan ya zamanto alaka ta zama cacci barkatai, ta yadda shi zai iya lalata yar wani, babar wani, kanwar wani, goggon wani, amman wani, to shi ya tasa yake ji in an lalata ta. Saboda haka mutum shine wanda yake da kishi na rashin ya lalata wasu, saboda yana da kishin shi ma kada a lalata nasa. Wannan muhimmi ne musan wannan a cikin al'umma. To alakan nan tsakanin namiji da mace, musulunci ya daidaita ta, bai sanya ta bisa sakaci, bai kuma sanya ta wuce gona da iri ba. Musamman ma wasu ƙauyuka da dazuzzuka na Laraba za mu ga an samu sakaci. Me sakaci? Ma'ana an samu wato takaitawa, ta yadda mace ta zamanto kamar kaya da ake ɗaurewa, ake nannaɗewa, ake kullewa a ɗaki. Wa irin wannan ma ya samu a wasu al'adu, ta yadda mace hatta da fitowa waje ba ta yi. Har suna da wata formula da suke da ita ta wata al'ada cewa daga mace daga cikin mahaifiyarta zuwa gidansu ne, daga gidansu zuwa gidan miji, daga gidan miji zuwa kabari, shikenan, wannan ce mace. Wannan al'adun wayancan mutane haka suka suranta mace, saɓanin yadda musulunci ya suranta ta. Domin musulunci shi ya suranta mace, mace in ta fito duniya tana zama kamar namiji wajen kamala ne. Za ta je ta nemi ilimi, za ta je hatta da shugaba tana iya zama, kamar misali Bilkis tana iya zama shugaba al'umma, tana iya jagorantar al'umma a kowane fage, a kowane irin lamari, ba kaidi ba iyakance. Wannan shine koyarwar Kur'ani mai daraja, kuma ita ce tunani na hankali ya yadda da shi. Amma wayannan sai suka tafi kan cewa mace iyakacin ta kenan, wannan sun abin nan. Idan kuma muka duba ɓangaren yammacin duniya, su kuma sai muga sun wuce gona da iri, wayancan sun takaita, ta yadda a wasu ƙasashe za mu ga hatta da tukin mota haramun ne ga mace. Abin mamaki, mace ba za ta tuka mota ba. Wannan yana daga cikin jahilcin da aka samu daga ƙasashen wasu Larabawa da suka gada daga cikin al'adunsu, sai suka ɗauke shi a matsayin musulunci, suka ɗauke shi wannan shine musulunci. Alhali musulunci ya barranta daga wannan. Lokacin manzo haka bai kasance ba, barantana yanzu mace ta kasance tana safara, tana tafiya, tana zuwa yaƙi, tana likitanci, tana komai a lokacin manzo Allah. Tana zuwa bayan gari ma ta bayan gida, in ta ga dama ta hau jaki ko ta hau raƙuminta, duk inda za ta je. Saboda haka ba mu san da aka samu al'ada ta koma addini ba, da sunan addini sai a ta yin al'ada ana ba ta kariya. Kamar yadda kuma wuce gona da iri shi ma mummuna ne, abin da muke gani a yammacin duniya, ta yadda mace ta zamanto wani kaya da kowa yakan iya ɗauka ya wasa da shi, ya biya bukatunsa na sha'awa ya wuce. Sai yasa sai muga yarinya ta yi mu'amala da samari 30, 20, 10, 5, 2 kafin ta yi aure. Wannan ma mummuna ne a musulunci. Musulunci bai da wannan ba, don haka ne ya san iyaka a wannan al'adu namu. Musulunci yana da magana da zai yi da ƙasashen Turai saboda yanayin mu'amalarsu da yanayin al'adunsu.
Musulunci ya zo da warwara, wanda wannan warwarar da za a kai musulunci kamar yadda ya zo daga wajen annabin rahama, kamar yadda Allah ya saukar da shi, da Turai sun samu warwarar yanayinsu. Maimakon mace ta ringa zama kamar haka, shikenan ta ringa yin aure na lokaci. Sai ta aure da lokaci, misali da mazaje 30, sannan ta aure na da'imi da namiji ɗaya. So da haka sai zamanto ba ta yi sabo ba kenan. Sai zamanto musulunci ya gyara musu al'adarsu ta wannan ɓangare. Inda ya zama dole sai ta yi wannan yawace yawacen kafin ta yi aure, to shikenan musulunci yana da hanyoyin da ya sa mata warware wannan yawace yawacen ta hanyar halal. Amma ba kawai ta ci barkatai bai zamanto ta hanyar fasadi da fasikanci da zinace zinace. Musulunci bai taɓa yadda da lalaci ba a kowane yanayi, shi yasa ya ba da yanayin dokoki wanda za su gyara kowace al'umma. Cakuduwar, idan mun duba za mu ga kamar wancan da muka ce sun takaita ba su yi fahimci musulunci ba. Musulunci bai hana cakuduwa ba, amma cakuduwa da ya haramta shine cakuduwa da take kaiwa ga haram. Za mu ga maza da mata a gidaje da makarantu da kasuwanni. Mace za ta iya zama tana da shagon kasuwa, za ta iya zama tana da shagon likitanci, za ta iya zama tana da shagon kowane irin abu, har kafintanci da makanikanci, amma da tufafi wanda yake musulunci ya yarda ta sa, da kaya wanda yake sun rufe jikinta. Za ta iya sa doguwar riga da wando da takalmi, shikenan. Sai kuma ta sa abin nan mayafinta a kai wanda ba zai yi ba wani ya ga gashinta, shikenan ta gama. Akwai mayafai iri-iri da ake ƙanana da mata suke sa wanda yake sun rufe gashinsu. Kuma wannan malaman musulunci su tafi akan shi ma suturta al'aura ne, domin suturta al'aura kowace al'umma tana da nau'in tufafinta. Musulunci bai zo da irin tufafi guda ɗaya ba da ya ajiye a matsayin shine kowace za ta sa, kamar yadda wasu suka ɗauka. Da yawa awam ɗin mutane wanda yake ba malamai ba ne, abin takaici ma wasu za ga suna da karatu, sun yi karatu, amma sai suka ɗauka nau'in tufafinsu shine kawai musulunci, bayan ba haka ba ne. Kowace al'umma tana nau'in tufafinta. Mun ta shi ta yi tufafin yadda zai rufe wannan bangarori, kuma kada ta yi shi matsatse. Riga da wando da abin nan mayafin kai ya ishi mace matuƙar ta rufe ko ina, shikenan. Wannan musulunci ya zo da shi ne domin mai tsara rayuwar al'umma, domin kada ya buɗe hanyoyin fasadi, ba wani abu ne ba. Kuma za mu zo bahasin hijabi insha Allah, za mu bayani kan hikimominsa, ba yanzu ne lokacin maganarsa ba. Amma muhimmi mace ba hana ta cakuɗuwa da maza ba, amma da kiyaye wannan dokoki. Shi yasa za mu ga hatta da keɓewa an haramta keɓewa, amma wacce ce keɓewa ita ma za mu yi bayanin ta nan gaba kaɗan, mu ga menene ma'anar keɓewa a musulunci a nan gaba kaɗan, a saurare mu bayanai masu zuwa. To a cikin alaƙoƙin da musulunci ya sanya tsakanin namiji da mace, ya sanya dokoki tsakaninsu. Akwai na farko shine kallo. Don haka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mai magana su. Za mu fara da kallo, mu zo da maganar ma'anar murya, har mu gangaro ma'anar bayyana wato tafiya, har mu zo ma'anar keɓewa da sauransu a hankali a hankali. Yanzu za mu fara da ma'anar gani. Gani yana daga cikin mafi haɗarin abu, saboda shine gabatarwa ta farko domin samun alaƙa. Don haka ne musulunci ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi dokoki abin da ya shafi gani, ta yadda ya yi masa iyaka. Dukkan wani gani tsakanin namiji da mace musulunci bai haramta shi ba idan dai bai kai zuwa ga abubuwa guda biyu ba. Na farko, ya zamanto da nufin jin daɗi. Yawa namiji ta kallon mace ko mace ta kallon namiji domin ta ji daɗi, wannan haramun ne, ko da ku a ina ne. Amma da zai zamanto ta zo kasuwa ko namiji ya zo shagon kasuwa suna kasuwanci, ko ta je makaranta shi ma je makaranta, ajinsu ɗaya, suna kallon juna suna karatu, tana tambaye shi karatu, ko kuma malaminta ne ko ita ce malama, yana kallonta a matsayin malama yake kallo domin ya fahimci karatu, ko tana kallon sa a matsayin ɗalibi take kallo domin ta fahimci karatu, ko malami yana kallon mata ɗalibansu domin su fahimci karatu, ba kallon shi abu wannan da musulunci bai hana shi ba. Hasali ma bai kamata ba ma malami ya zama lokacin da yake karatu akwai wata ɗaliba wacce take fuskar ta a rufe, saboda ba zai yiwu ba ka fahimci ganewar mutum da ilimansa. Wannan abu ne wanda masu ilimi suka tabbatar da shi. Shi yasa za mu ga shugaban juyin musulunci Ayatullahi Sayyid Khomeini mai girma a Iran, bayan revolution, bayan juyin musulunci, za mu ga wannan misali ya tabbata a cikin aikinsa. Lokacin da aka sa labule tsakanin ɗalibai mata da malaman su maza, Sai aka ba shi labarin abin da yake faruwa, sai umarci ɗansa Said Ahmad ya je duk ya yage, ya wato ya cire duk wani, ya sa ba da umarni duk wani jami'a da duk wani wajen karatu, cibiyar karatu, inda aka sa labule tsakanin maza da mata ko tsakanin ɗalibai da mata da malamin su namiji ko tsakanin ɗalibai maza da malamin su mace, a cire wannan labulen. Saboda ka'ida ce ba yanda za a yi ka ba mutum ilimi baka ganin su, wannan kuskure ne babba. Dole ka ga wanda ka ke ba ilimi, ka ga fuskarsa, ka ga fahimtarsa. Duk wannan kallo ne wanda musulunci bai haramta shi ba. Za mu ga sabanin waɗanda suka sandare tunaninsu game da ma'anar musulunci, suka ɗauki munanan al'adunsu na ƙauyanci a matsayin shine musulunci, sai suka gabatar da musulunci a duniya kamar wani sandararren tunani. Abinda musulunci ya hana shine nufin jin daɗi. Na biyu, jin daɗi. Ko ba nufin jin daɗi, idan kallo zai haifar da jin daɗi ya zama haram. A lokacin dole a daina kallon. Wata ta zo shagonsa za ta sayi wani abu, sai ya kalle ta ba da nufin jin daɗi ba, amma sai je yana jin daɗi ko ya ji sha'awa. Shine dai ma'anar jin daɗin. Jin daɗi yana iya kaiwa ga sha'awa, yana iya kaiwa ma ga rashin sha'awa, yana iya kaiwa ga tsananin ma da zai fitar da wani abu. Wannan jin daɗi ne, dukkaninsa sunan shi jin daɗi. Idan hijiransa tana jin daɗin kallon wannan mata, to shikenan sai sun koyar da kai. Sai zamanto yana ciniki, yana kallon gefe ko yana kallon ƙasa ko yana kallo don kar ta ɗauka wulaƙanta shi yake, kamar yana kallon fuskarta amma bayan ta yake kallo, abubuwan da suke bayan ta yake kallo. A ce wani gwangwanaye ne da a bayan ta su yake kallo, yana mata magana, ta nemi shi magana har su gama ciniki ta tafi. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Sai abu na uku wanda yake shi kuma doka ce a kowane waje take. Gani an haramta shi idan zai cutar. Yauwa, wannan zai shi ta fuskacin cutarwa ne, ba ta fuskacin gani ba. Wannan doka ce wacce take amfani, take iko a kowane waje na hukunci. Ko da wajibi ne, idan ya kai ga cutarwa, cutarwa tafi ƙarfin wajibi, to yana sariya balantana abin da yake halal. Saboda haka idan ya zamanto kallon da yake wa namiji, kallon da take wa namijin zai cutar da shi, ko kallon da yake mace zai cutar da shi, nan bai halatta ba. Kamar misali a cikin aji ya kura wani ido, ko da namiji ne da namiji, wannan bai keɓanta ma da mace ba. Ko da namiji ne da namiji yana kallon sa ya kura masa ido ta yadda zai cutu, haramun ne ya kalle shi. Mace tana kallon mace kallo ta kura mata ido, saboda namiji idan, wato saboda mutum idan an kura masa ido, tabbas ruhin mai kallon sa yana tasiri akan ruhin sa, yakan je ne masa wani cutarwa. To a nan ya haramta ya ci gaba da kallon sa, sai dai kallo na jefi jefi. Wannan kuma ta fuskacin cutuwa ne da cutarwa, wanda musulunci ya hana, babu cuta babu cutarwa. Saboda haka duk wanda zai cutar da wani da kallo, namiji ne ko mace, ga namiji ne ko ga mace, duk ba bambanci, haramun ne. Kamar da sha'awan ma, hatta da sha'awa, idan mace za ta kalli mace sai wannan haifar mata da sha'awa, ko da nufin sha'awa, ko namiji zai kalli namiji domin ya haifar masa da sha'awa, wato nufin sha'awa, ko ya ji ma daɗi da kallonsa, wannan ma haramun ne. Wato abin bai takaita ga kallon namiji da mace ba. Shi yasa sai musulunci ya zo yi wani abu, sai ce kada mace ta yi adon da za ta ja hankalin mazaje. Idan da mace za ta yi ado amma adon da ba zai ja hankalin mazaje ba, al'adarta, al'ummata, wannan ba komai. Amma kada ta yi adon da a bisa al'adar al'ummata yana jan hankalin maza an yi wannan adon. Wannan musulunci shi ma ya ba da shi ne a bisa al'adun mutane. Zai iya wasu kayan a wasu al'adun, misali wani yana bani labari cewa a garinsu a arewa maso gabashin Najeriya, idan mace ta sa doguwar riga da ɗan mayafin nan ƙarami da wando, da a ƙasashen gabas tsakiya musamman misali idan ka duba Jamhuriyar Musulunci ta irin abin da ke faruwa a wasu garuruwa, irin kayan su kenan, wannan kuma shine hijabin su. Ta sa ɗan mayafinta a kai, ta kuma sa doguwar riga da wando da takalminta. Ya ce shi a nan a ƙasar su, a wani jiha ne a cikin, ko kuma ce hatta da jihar su ma ta Sokoto, a cikin jihar su yana cewa idan mutum ya sa, idan mace sa wannan kayan ta fito, za a ɗauka karuwa ce. Saboda haka da buƙatar idan mace tana son ta yi wannan sa kaya, ta yi wannan irin shiga, ta tabbatar da cewa a bisa al'adar al'ummata abu ne wanda yake ba mummuna ba, ba mai jan hankalin maza ba. Shi a wajensu in mace ta yi wannan shiga za ta ja hankalin maza. Alhali a nan a wancan Middle East da wasu ƙasashe da yawa, Lebanon, Iran da sauransu, idan mace ta yi wannan shiga shi ta sa kaya na hijabi, ta kare kanta daga maza. Mun ga akasi. Saboda haka in tana garinsu sai ta bari sai wannan ya zama al'ada, ko kuma suna da yawa ta yadda har zai zama al'ada, ko kuma malamai su bayani, saboda al'umma tana buƙatar canji, tana buƙatar bayani. Idan kaya na wasu al'umma ya fi namu kyau, ku ɗauka, yana da kyau. Hikima ta ɓace mu mai inda ya samu sai ya karɓe ta.
Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan, zan ci gaba lokaci mai zuwa mun dawo. Don nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.